Yau kafin na fito aka turo min wata fatawa, wani abu da yake yawo a social media. Wata sabuwar bid'a, wai shanu kuma yanzu ake ba wa giya. Shanu su ake diddalawa giya a cikin bokitai kuma ana ba su suna sha. Da wata da'awa ta irin su masu kiwon, irin da'awar da suke wai ta fa'idar da take da ita a tare da shanu. To, wannan abu na farko dai game da su masu shayar da shanu su shayar da su giya haramun ne. Haramun ne. Abu na biyu kuma, hukuncin naman ita dabba da aka shayar da ita giya. Malam musulunci sun yi maganganu daban-daban akan haka. Amma magana tacacciya wacce ni na fi karkata zuwa gare ta, abinda al'imamu Tahawi ya faɗa a cikin muktasar ɗinsa a daidai mas'alar hukuncin cin naman dabbar da ta sha giya. Ku duba malamai, ku daɗa jinjinawa waɗannan baraje malaman musulunci magabata. A waɗancan zamanai ba san wannan shakiyancin ba. Bai ɓalla ba.
Eh, na'am.
Amma Allah ya haska musu a kirazansu, ya buɗe ƙwaƙwalwarsu, sun yi hangen nesa cewa inda za ta yi a zo a shayar da dabba wacce Allah ya halatta cin namanta a shayar da ita giya, domin hukuncin.
Wane mutum?
Shekaru ɗaruruwa da suka wuce sun ba mu wannan hukunci.
Sun tanade shi.
To abin da al-Imam Tahawi yake faɗa, wa man kanat lahu shatun fa sharibat khamran thumma dhabaha sa'ata idin lam yahrum bidhalika lahmuha.
Na'am, algaftu.
Yana cewa duk wanda yake da wata dabba, a ba akuya ba.
Akuya. To, dabba algaftu.
Sai tinkiya.
To, algaftu.
Ta ce shatu, tinkiya.
Algaftu malam.
To, ko tinkiya ko akuya ko sa ko dukkan wata dabba dai wacce Allah ya halatta cin namanta, ya zama ta sha giya, aka yanka ta a nan take bayan ta sha giya, al-Imam Tahawi ce lam yahrum bi zalika lahamuha, naman ta bai haramta ba, halal ne.
Algaftu malam.
To al-Imam at-Tahawi abin da ya faɗa kenan. Shi kuma masharhancin muktasar ɗin na shi al-Imam Tahawi, wannan mazhabar Shafi'iyya kenan.
Na'am.
To ko ka ce yawan da ba za ta sauya zane ba, muna nan taka ma sai mun zo ta.
Na'am.
Abinda mai sharhin yake faɗa a daidai nan, ya yi sharhi daidai gwargwado daga abin da ya faɗa hujja cewa dabbar da ta sha giya naman ta bai halatta ba, bai haramta ba. Ya ce saboda gashi nan Alƙur'ani, Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, wa inna lakum fil an'ami la'ibra nasqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Dan sai gashi Allah ya faɗa yana fito mana da tacaccen nono mai daɗin sha, mai daɗin kurɓa ga mai kurɓarsa. Amma daga ina ke fito mana da shi? Ya ce daga tsakankanin tumbi da jini. Daga tsakankanin tumbi da jini. To ai jini ba halal ba ne.
Haka ne.
Tumbi shi ma haka ba halal ba ne. Ba kuma tsarkaka ba ne. Amma ƙarshen nono Allah ya faɗa da kansa cewa daga nan yake shayar da mu nono.
Daga tsakanin waɗannan najasa, wannan ƙazantar, wannan abubuwan da an haramta su akan kansu ɗin, Ubangiji ya ce daga tsakankaninsu yake shayar da nono. Za ka ce wannan yana daga hujjojin da za su sa dan dabba ta sha giya namanta ba zai haramta ba. Saboda inda za a haramta cin naman dabbar da ta sha giya, to ashe da shan nono wanda yana fitowa daga tsakanin timbi da jini da shi ma ya haramta.
Gaskiya ne.
In yadda shan giya yake haramun, fitsari ma shansa haramun ne.
Na'am.
Irin yadda giya da dama daga malamai suka tafi zuwa ga cewa najasa ce, to haka shi ma fitsari ai malamai shine ma babu saɓani a kansa cewa najasa ce. Amma gashi Allah ya halatta, dan haka ba malamin da ya sai haramta.
Na'am.
Allah ya halatta nonon da ya fito daga tsakanin jini da to ashe jini yake magana ba bawali. To shi jinin hukuncin ai haka ne.
Na'am. Na'am.
Da jini da tumbi. Amma gashi Allah ya halatta shi. Da ce to don haka dabba da ta sha giya wannan ba zai sa saboda makotakar namanta da giyar da ta kwamfaɗa ba ko ta sha ba a ce namanta ya haramta. Abin sha'awa a nan sai ga Hanafiya da Zahiriya kwabo da kwabo hukunci guda suke bayarwa, kuma hujja iri guda suke bayarwa.
Allah gafarta malam.
Su ma Zahiriya, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi shi ma abin da ya faɗa ke yana cewa akan hukuncin kulli ko abinci sai aka ɗisa giya a cikin abin da za a yi kulli da shi ko abin da za a dafa abinci da shi, kamar shinkafa sai aka zuba mata giya kafin a dafa, ko dawa ko gero kafin a niƙa su a yi ƙulli da su sai aka zuba musu giya.
Allah gafarta malam. Na'am.
To me hukuncin wannan ƙullin da aka yi shi daga hatsin da an zuba masa giya, ko abincin da aka yi shi daga asalin abin dafawar da kafin a dafa shi an zuba masa giya? To me hukuncinsa?
Allah gafarta malam.
Al-Imam Ibn Hazm yake cewa wato halal ne.
Allah gafarta malam.
Halal ne, ba zai haramta ba. Yace wa kana ma rumiya fihi min al-haram qalilan, idan abin da aka zuba ɗin na daga haram kamar ita giya aka zuba a abin da za a abinci da shi ko abin da za a kulli da shi, in ya zama kaɗan ne, la riha lahu, saboda ƙanƙantar tasa ma ba za a iya jin ƙanshin abin ba in an yi ƙullin ko in an dafa abincin ba za a ji warin giya yana gyatsuwa. Wala ta'ama, ba za a ji ɗanɗanon giyar ba a ciki. Wala launa, ba za ga wata alama ta giya a tare da wannan abu. Wala yazharu lil haram fi dhalika atharun aslan, ya zama wannan abu na haram wato kamar giya ba wani alama tasa da ta bayyana a cikin abu.
Na'am.
Fa huwa halal hina idin. Yace inda irin wannan yanayin ne, to abincin da aka yi shi daga wannan abu ko kullun da aka yi daga irin wannan hatsi, ya ce halal ne. Wa an asallaha ta'ala shine hukuncin da na fara ba hukuncin me hukuncin wanda ya shayar da su shanu ko tumaki ko awaki kafin a yanka su wani ya je ba su giya suka sha. To me hukuncin shi wanda ya ba su giya suka sha, wanda ya shayar da dabba giya? To na riƙe shi daga wannan hukunci da Ibn Hazm ya faɗa a nan na hukuncin wanda ya zuba giya a cikin hatsi da za a yi a niƙa shi a yi ƙulli da shi, ko hatsi da za a dafa shi a yi abinci da shi, me hukuncinsa a nan yake cewa wa qad asallaha ta'ala marra ma fihi shay'an minhu, duk wanda ya zuba wani abu daga abin da Allah ya haramta a cikin abinci, abin da za a abinci da shi ko abin da za a yi abin sha da shi, ya ce to wannan ya saba Allah.
Li'anna al-harama idza batalat sifatuhu allati biha summiya bidhalika. Nan ya shiga bayar da hujjarsa, me yasa ya ce abincin da aka yi shi da wannan, wato kullun da aka yi daga wannan hatsi, ko abincin da aka dafa shi daga wannan shinkafa ko taliya da aka zuba mata kafin a dafa, me yasa ce ba su haramta ba? Ce saboda shi abin da Allah ya haramta din akwai abubuwan da sai an same su a cikinsa sannan zai amsa wannan suna nasa. Yanzu in aka ce giya, in aka ce giya, mece ce giya?
Abu mai sa maye.
Duk abin da ya sa maye.
Na'am.
Duk abin da ya sa maye, kamar da hadisi ya fito da wannan nasin, hadisi ya mana bayani mece ce giya. Kullu muskirin Haka ma haramun ba, akwai hadisin kullu muskirin khamrun, kullu muskirin khamrun.
haramun.
Dukkan abin da ya sa maye giya ne. Wannan ita ce giya a musulunci, ko da a wajen Laraba ba giya wace. Don haka idan shoni-shoni ya sa maye, giya ne a musulunci. Idan kwatami ne ya sa maye, giya ne a musulunci. In kashin kadangare ne ya sa maye, giya ce wannan a musulunci. Ba sai abin da yake ruwa wanda za a zubo shi a kan kofi ana kurɓarsa ba. Duk abin da ya sa maye, in ji ma'aikin Allah, ya ce wannan giya ce.
Na'am.
To a yanda ya zama ba ma ya sa maye ba, duk ausahun ma giyar suka ɓace, ba launin, ba ɗanɗanon, ba warin, uwa uba kuma babu maye, za a saka masa giya wannan abu? Ya tashi daga sunan giya. To in kuwa ya tashi daga sunan giya, in ji Ibn Hazmi, ya ce to ya tashi daga sunan abin da Allah ya haramta. Saboda shi Allah abin da ya haramta abu mai sunan giya wanda musulunci ya sa masa sunan giya, shi Allah ya haramta. To duk abin da ba za ka iya kiransa giya ba, wannan sifofi da musulunci yake izinarta a cikin giya, da haka yake izinar giya a matsayin giya, in aka rasa su a cikinsa, to ya tashi daga giya, ya zama wani abin daban. Da haka abin da ake kira hallu ya halatta a musulunci. Eh, hallu yanzu ita giyar kamar ayar masara da ko tsimi, asalinsa giya ce, amma sai ta ɓalɓalce, sai ya zama ta daina bugarwa, kamar ko ispaya ce ko menene haka. To in daga sanda zama ta daina bugarwa, to ta tashi daga giya, ta tashi daga hamru, ta koma hallu. Duk giyar da ta daina bugarwa, ta daina sa maye, to a musulunci ba hamur sunanta ba, hallu sunanta. Da haka hukuncin giya a musulunci, hukuncin hamru a musulunci haram, amma hukuncin hallu a musulunci halal. Ya ci gaba a ƙarshe shi ma ya kawo, ya numfasa sosai, ya kawo hujjoji wanda ba wanda zai iya an gije su. Ya ba da misali yake cewa yanzu ai shi kansa nama ai asalinsa jini ne, ai nama ai daga jini yake, amma Allah ya haramta jini ya kuma halatta nama. Kasancewar nama daga jini yake a musulunci, wannan bai sa nama ya zama haramun ba. Hukuncin nama daban, hukuncin jini daban. To dan kasancewar dabba ta sha giya, hukuncin namanta daban, hukuncin giyar daban. Ta sha giya, aka zo aka yanka namanta, aka yanka ta, aka fito da namanta. Wannan naman ba sunansa giya ba, sunansa nama. To Allah bai haramta nama ba, giya Allah ya haramta. Kamar da Allah bai haramta nama ba, jini Allah ya haramta.
Ya sake ba da misali, ya ce yanzu kamar shuka ce, duk shukoki da kamar shukoki dawa ce, masara ce, gero ne, har zuwa kan bishiyoyin ma, ce ana shayar da su da taki, ana ciyar da wannan shukar ko bishiyar, ana ciyar da ita abinci da najasa, fitsari ko turoso. Me yasa in tsiri da aka shayar da shi daga bawali ko aka ciyar da shi abincinsa na taki daga turoso, me yasa wannan dawa da aka ciyar da ita daga turoso ko daga bawali, don me ba za ta haramta ba? Don me bishiya mai fidda 'ya'yan marmari in aka shayar da ita aka ba ta taki da bawali da turoso, don me 'ya'yan itaciyarta ba za su haramta ba? Gashi kuwa kafin ta tsirar da wannan kayan marmari ta sha fitsari, ta sha kashi.
Gaskiya ne.
Duk dawar da za mu ci sai ta sha fitsari, ta sha kashi. Kada dai albasa ta ji labari. To don inda asalin abin da ya samu asali daga shi, inda wannan zai haramta abu, ashe da albasa ta fi komai haramci. Kuma da duk kayan noman nan da muke ci, su dawa, su masara, su shinkafa, tunda ana ci da su, ana shayar da su abin da su a haƙƙin su ake kiransa taki, da najasa ake ciyar da su, ashe da duk sun haramta. Irin yadda najasar da shuka za ta tsotsa, za ta sha, zai zame mata abinci, ta tsirar da amfaninta, a yi amfani da wannan amfanin, amfanin bai haramta ba, irin yadda waccan najasar da ta tsotsa ba ta haramta amfaninta ba, to kamar haka dabbar da ta sha najasa, uwa uba giya, wannan ba zai haramta namanta ba. In nono ne za a tatso daga wannan saniya da aka shayar da ita giya, wannan ba zai sa nononta ya haramta ba. Da nononta da namanta duk halal ne. Har zuwa ƙarshen bayanan da Imam Ibn Hazm, abun sha'awa, abun mamaki.
Na'am.
Da na ɗauko sharhin Muwaɗɗa na Shehu na Alƙadi Iyad, Al-Muntaqa fi sharhin Muwaɗɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shehu Abul Walid al-Baji.
Na'am.
Wanda kullum muke wucewa muke ambatansa a cikin asali.
Ambatansa. Na'am.
Sai gashi sai na ga kwabo da kwabo, kai ka ce daga bayanan Ibn Hazmi ya kwafo bayanan da ya yi a irin wannan matsala. Da haka nake ce maka muna tafi, kai ma takan za mu zo gare ta.
To Allah gafarta.
Ai malikiya da in ka ambaci Shehu Abul Walid al-Baji, ai ka je makura.
An gama. Gaskiya ne.
Bambancinsa da Malikun ai kaɗan ne.
Gaskiya ne. Wane mutum?
Bambancin da Malikun ai kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Shehu Abul Walid al-Baji, Shehu Alƙali Iyad.
Wane mutum?
Ya ko Alƙali Iyad ɗin ne ya faɗa, ba ma Shehu Alƙali Iyad ɗin ba, ko shi ya faɗa, ai ta riga ta gama faɗuwa.
Ya ishe mu. Ya ishe mu hujja.
Kuma hatta wannan Ibn Qudama shi ma a littafinsa abin da ya ambata ke.
Na'am. Na'am.
Da kaga na duba matsalar ne a gaggauce, ita ce ma ta ɗan daɗa jinkirtar da ni yau, saboda sai abin ya ja hankali na gani ai ko akwai buƙatar, tun daga shi har su masu kiwo, wato wannan abin ya zama wato al'ada ce yanzu a wannan zamanin nan. Akwai masu kiwon da suna ta shayar da shanu giya saboda wannan shubha da Iblis ya jefa musu ta cewa za ta amfani su shanu, ko za ta ƙara musu ƙiba, ko za ta ƙara musu cin abinci, ko wani abu makamancin haka. Akwai buƙatar a sanar da al'umma me hukuncin, musamman na ji a kilif ɗin da aka turo ɗin, na ji shi mai kuɗin har ya so ba a zarɓaɓi, shi ya so bayar da fatawa, amma kuma da ƙarshe dai ya janye, ce a ɗan uwansa ya yi masa tambaye, ce a ya ce kan mu shiga wannan, ya ce a bar wa malamai. Shi har ya so mu bayar da fatawa, ce ai kun ga wannan naman sai dai Allah ya yafe wanda dai bai sani ba, to Allah ya yafe masa, amma ai wannan naman haramun ne. To ba haramun ba ne, halal ne.
Bayarwa.
Bayarwar su masu kiwon da za su ba dabbar su giya sun yi haram, sun saba Allah, haramun ne wannan.
Kinan da ita ce za ta
Wannan zancen a ce wai ko za su ƙara cin abinci ko za su ƙara ƙiba, yau aka fara yin kiwon bisa shi? A wannan zamanin da aka fara shayar da su giya, a wannan zamanin aka halicci su bisa shi? Shekara dubu nawa da halittar shanu? Duk shanun da suka wuce ba su buƙaci giya ba sai na yau, saboda tantirancin ya kai, wato ya tsallake ɗan adam har dabba ba. To su dai shanu ba abin da ya sha musu kai, su da giyar da ruwan duk ɗaya gare su. Ko me suka sha? Ai ba takalifi a kansu ba, mukallafai ba ne. Amma shi wanda zai ba su, maimakon ka ba su ruwa ka ɗauko giya ka ba su, kai akwai takalifi a kanka. Hukuncin ruwa daban kai a haƙƙinka daga hukuncin giya. A mafi rinjaye a musulunci giya najasa ce. Za ka haramun ka ɗauko najasa ka ciyar da dabbarka najasa. In ita ce da kanta ta je garin tsince-tsincenta, kamar da kaza take ta wannan tsince-tsince, kaga wannan ba komai. Ita ma shi yasa kaga duk irin ƙazanta da najasar da kaza za ta ci, kaga cin naman kaza bai haramta ba saboda tana cin najasa. Gashi kuma tana cin najasa. A nan kuma daga abin me ya jawo kuma ita kuma ungulu nata ya haramta.
Allah ga mutum.
Ungulu tana cin najasa, kaza tana cin najasa, amma naman ungulu a musulunci haram ne, naman kaza kuma halal ne. To me yasa hukuncin ya bambanta?
Allah ga mutum.
Saboda ita kaza mafi yawan abin da take ci tsarkakakke ne, najasa ita ce kaɗan. Ita kuma ungulu mafi yawan abin da take cin najasar ne, da aka ba ta hukuncin mafi yawan abin da take ci. Ita kuma wannan aka ba ta hukuncin mafi yawan abin da ita kuma take ci. Wannan shine hukunci a musulunci. Dabbar da take cin abin da mafi yawan abin da take ci haram ne, to hukuncin naman ta haram. Dabbar da kuma mafi yawan abin da take ci halal ne, hukuncin ta halal.
Allah ga mutum.
Amin. Amin. To wannan a taƙaice kenan game da wannan mas'ala.
Na'am. Allah ga mutum.
Allah kuma ya shiryar da al'umma, shiryar da mu. Allah ya kare mu irin wannan zamiya da biye wannan
Amin. Sarrai.
kalambun Iblis.
Amin.
Wannan zancen banza ne, duk wata fa'ida da za su haka ita su ce saboda ita duk wato kore kunni ne daga shaitan.
Gaskiya ne.
Taswilatu ne na shaitan kurum.
Na'am. Allah ya maganta. Faslun.